Idaman da gurin rasarwa duk shi ya so ya ga dama akan ya zartar da haka. Ka rizqihi, kamar Ubangiji madaukakin sarki ya azarta bawa algina, shi ne ya wadata shi. In ya so ya wadata bawa, in ya so ya ki wadata shi, in kuma ya so ya wadata shi kuma ya karɓe abin da ya wadata shi da shi. Duk wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurarsa da iradarsa. Ba ga mutum ya tashi cikin arziki, ga arzikin nan gabas da kudu da arewa, har ana tunanin ma ba zai taɓa ƙarewa, amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa ba zai mutu da wannan arzikin ba, kwanci tashi, kwanci tashi, kwanci tashi, sai ga arzikin ya tafi. Wanda abokansa za su sake taruwa masu arzikin da ake haka a tara masa kuɗi mai ɗimbin yawa, har ma ya fi nasu, saboda ba ya ce da kawo kawo giwa ta bi sauran namun daji ko. Saboda ka sake haɗa ma, amma kwanci tashi, kwanci tashi, kwanci tashi, sai ya ƙare, sai ya ƙare. Wannan kuma afkarin nasu ba taɓa samun mai arziki a cikin gidansu ba, tun daga iyayensu har kakanni, duk da abani ne, da abani gajiyayyu ne, kuma an san su haka. Amma sai da Allah ya tsoro da wani daga cikinsu, in ya buga shura, Allah ya naɗa masa kamar shura, duk duniya sai ya ƙi shi saboda arziki Allah ya wadata. Haka yake. Kuma duk inda za a so a ga sai an ga bayansa, in ya azurta shi akan cewa ba za a ga bayansa ba, haka za a yi maka. Wannan dai yana faɗi jaizi a cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Isamar da abu a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so, ya rasar da abu a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ya so, ba kuma wanda zai ce masa dan me ka rasar da shi, kuma ba wanda zai ce masa dan me ka bayar da wannan abu. Yanzu masala, shugaba na kowace ƙasa ba, shugaba na kowace ƙasa, ƙasar a tafin hannunsa ne, duk inda ya so ya juya ta, gabas da kudu da arewa, zai iya juya ta. Amma a mulki yake na siyasa, sai ya ce na yi abu, amma in majalisa ya ce su yarda ba, kaga bai zama mai cikakken iko ba. Ai duk duniya ba wani mutum ba mai cikakken iko ba shi. An zai iya samun yadda za su yi mutum biyu mai cikakken iko, ai sai Allah. Amma duk bawarka takaitacciya ce akan wani ɓangare. Za a zo a rantsar da kai, a ɗaga sauke tuta, a ɗaga ma tuta, a yi ma fareti, amma waye, a yi ma waye, amma waye. Amma da za ka zama sai a ce istisna'i ne, ya to gashar sai an kai majalisa. Majalisa ne a kai su kuma su tattauna, an san gaiwar abin su maka, in ba su gaiwar sa ba kuma su daƙile abu. Kuma ba kai saka zartar ba, kana zartar sai a ce ka keta haƙƙin da ba naka ba. الشر يعني أن الجائز العقلي في حقه تعالى وما هو فعل كل ممكن أو له. جائز a cikin haƙƙin Allah a sarki shi ne aikata dukkan kasantacce ko kuma barinsa. In ya so ya aikata, in ya so ya bari. Iz al-mumkin al-aqli huwa mustawa wujudihi wa alayhi. Shi abin da zai yi a hankalce shi ne wanda yake daidaituwa wurin samar da shi da rasar da wannan abu. Ai lam yakun wahidan minhuma daruri al-wujud wa la daruri al-adam kama qaddamta. Ai babu ɗaya daga cikin waɗannan auren da zai zama a ce lallai sai Allah ya sama shi ne darurin, ko lallai sai Allah ya rasa, babu wannan da za ta Allah madaukakin sarki. Fa qawluhu wa dhalika ayn jaiz, wannan shi ne hakikan abin da ake nufinsa da halacci ga zatin Allah. Wa qawluhu, faɗinsa, ka rizqihi, kamar azurtawar Ubangiji madaukakin sarki, algina, ya wadata bawa, tafsilin bi ba'd juz'iyat al-jaiz, Wannan misali ne ga sashen wasu ɓangarori na abin da yake halal ne ga zatin Allah madaukakin sarki, bi ilimi ya aikata shi, a tarki ko ya bashi, bi haƙƙin Allah ta'ala, a cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Baiti na gaba shi ne al-kalam ala af'alil ibad. Al-kalam ala af'alil ibad. Wato zan yi magana akan ayyukan bayi. Ayyukan bayi. Shin dukkan abin da ɗan adam yake aikatawa Allah ne sa shi ya aikata na alkhairi ko kishiyar wannan abu? Wannan matsalar za mu tattauna ne. Wal jabr, da tilasta. Shin Allah ne ke tilasta ka sai ka aikata wani al'amari da kai nufin aikata shi? Wal ikhtiyar, da zaɓi, ka zaɓa abu kyakkyawa ko ka zaɓa abu mummuna. Shin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ma ba ka wannan zaɓin ka zaɓa imma kyakkyawa ko mummuna? Wal kasab, tsururuta na aiki, aikata kyakkyawa ko mummuna. A masail qada wal qadar. قال الناظم رحمه الله تعالى: وخالق لعبده وما عمل موفق لمن أراد أن يصل. بيتنا بين. فخالق لعبده، Allah madaukakin sarki shi ya halicci bawansa. Babu wani ɗan adam wanda ba Allah madaukakin sarki ne ya halicci shi. Wa ma amil, da ma abin da yake aikata. Muwaffiqun liman arada an yasil, kuma a ƙarshe sai ya datar da wanda ya so ya sadar da shi zuwa yardarsa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa khaliqun li 'abdihi, Ubangiji shi ya halicci bawansa, wa ma amil, da ma abin da yake aikatawa. Muwaffiqun, sannan ya datar da wannan bawan nasa, liman arada an yasil, ga wanda yake so ya sadar da shi zuwa yardarsa Allah madaukakin sarki. Ashar shar a wannan baiti qawluhu, faɗin Allah madaukakin sarki: fa khaliqun li abdihi wa ma amil. Allah madaukakin sarki shi ya halicci bawansa da abin da yake aikatawa. Hadhihi mas'ala yuqalu laha, wannan mas'ala ana ambatanta da suna mas'alatu khalq af'al ibad, wato mas'ala ce ta halittar ayyukan bayi. Wasu malaman kuma suna cewa mas'alatu af'al ibad mas'ala ce ta ayyukan bayi. وقد اختلف علماء الأشاعرة وأهل السنة والجماعة فيها على مذهبين. أنا wannan matsalar, wato malamai na asha'ira su kansu sun samu saɓani a kanta, sannan Ahlus sunna wal jama'a su ma sun samu saɓani a kanta, ala mazhabai, a bisa mazhaba guda biyu. Minhuma al-awwal, mas'ala ta farko, minhuma, daga cikin wayannan malaman, mazhab man yaqulu bi an af'al an-nas hiya fil haqiqati af'al Allah ta'ala. To daga cikin su waɗanda suka tafi akan cewa af'alun nas, aikace aikacen mutane, hiya fil haqiqa, shi wannan aikin a cikin haƙiƙa, af'alun Allah ta'ala, aikace aikace ne na Allah madaukakin sarki. Fa hadhihi al-af'al, wa'annan aikace aikace, allati naqumu biha, wannan da muke aikata ta, muke tsayawa da ita, wa naf'aluha, kuma aikata ta, laysat af'aluna, ba aikace aikacen mu ba ne, wa inna ma hiya af'alullahi subhanahu wa ta'ala. Sai cewa wannan aikace aikace ayyuka ne na Allah madaukakin sarki.
Sai malam ya ce ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ashe a nan mun tafi a wannan masu wannan ra'ayi, duk abin da yake aikata na shari'a shi ma yake Allah. An tafi a kan wannan matsala. Dukkanin abin da mutum yake aikata waɗanda suke ba daidai ba, wanda kuma Allah ya ce in ka aikata su zai azabtar da kai a kansu, to ya koma shi ma aikin Allah ne. Yake ce ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya kuma gaban wannan girmamawa da madaukakiya. Wa tafsir zalika indahum, bayan wannan ko a gurinsu, anna fi'l al-abd, cewa aikin da bawa yake al-ikhtiyari, wanda yake zaɓin kansa ne ya aikata wannan abu ko kada ya aikata, innama yaqa'u bi qudratin Allah ta'ala al-qadima, ai yana afkuwa ne da kudura ta Allah madaukakin sarki wacce take da daddiya. Wa qala ba'dhum fi zalika ila an wasala ila al-qawl bi anna al-abd majburun fi suratihi, fi surati al-mukhtara. Wasu ma sun zurfafa a cikin wannan har zuwa suka sami cewa zuwa cewa al'abdu, shi bawa da ka gani a bayan ƙasa, majburun, abin tilasta ne, fi suratul muhtara, a cikin wata sura ta zaɓin abin da zai aikata a ɓoye, bi ma'ana an tilasta shi ne sannan ya zaɓa abin da kuma zai aikata. Fa bi anna al'abd, cewa kuma ba muhtarun fi zahiri majburun fil batin, cewa aka san abin da muka faɗa a baya, muhtarun fi zahiri, a zahiri abin zaɓi ne, zai zaɓa abin da ya so ya aikata, amma majburun fil batin, abin tilastawa ne shi a koyi. Ziyaratu ala qawlihi, qali abu safarinsa, laysa fil wujudi fi'lun bi ghairihi ta'ala, ai babu wani aiki a cikin talikai da za su aikata da ghairihi ta'ala wanda ba aiki ne na Allah madaukakin sarki. Mukira anna fi'la al-ibada lit-ta'at wal ma'asi innama yaqa'u bi sana'i al-ibadi laha. Wannan abin da ya faɗa mutum ba za a karɓe shi. Annabi da ibada cewa aikin bayi lit-ta'at da biyayya wal ma'asi da sabo innama yaqa'u bi sana'i al-ibadi laha, bas yana afkuwa ne da aikin da bayi ko da suke. Hatta kana Ansari sharhi ala Umm Ibrahim bisanusi hadi al-Ansari ya faɗa a sharhin da yawa sharh Umm Ibrahim ta Sheikh As-Sanusi, wa yajibu an ta'taqida, ya ce yana wajaba ta kudurce anna al-af'ala kullaha lillahi ta'ala, cewa ayyuka gabaki ɗayansu lillahi ta'ala, sun gangaro ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala al-Baqawi, الشيخ Baqawi shi ma ya faɗa, ya ce laysa fil wujudi fi'lun li ghayrihi azza wa jalla, babu wani aiki a cikin samammu da za su aikata shi wanda wannan aikin ba da gurin Ubangiji yake ba, bal huwa ta'ala al-fa'il jami'il af'al, saboda Ubangiji ai shi ne yake aikata dukkanin aikace aikace. Kar manta ba, har yanzu a ɓangare maza ba farko mu shiga mazhaba ta biyu ba. Malamin sai ce wa azaba abun haza da qawli lil Ash'ari, sashi wasu malamai suka ce wannan magana ai Imam al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari shi ya faɗe ta, lakin al-Ash'ari tabarra'a min hadha al-qawl. Yace sai dai Imam al-Ash'ari ba shi ba wannan magana, ba shi ya faɗe ta ba, fi makalatin islamiyyin, saboda ya kuɓutar da kansa, ya yi magana wacce ta saba wannan a cikin littafinsa mai suna Makalatul Islamiyyin, mujalladi na 1, shafi na 338. Wata bi anna hadha al Ya da yake faɗa yake cewa wa tafaddala jamu bi umurin aljam ya kaɗaita da wasu al'amura min hada daga gare ta, annahu la fila li ahadin fil haqiqa illa lillahi wahdahu, cewa a haƙiƙa babu wani aiki ga ɗan adam da zai aikata shi ba ce sai wannan aikin aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wa annan nasa innama tunsabu ilayhim af'alin ala majaz, dole cewa su mutane ana nasabta, ana jingina aikace-aikacensu ne zuwa gare su a bisa majazi, amma haƙiƙanin mai aikin shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yuqalu taharrakat shajara, kamar yadda ake cewa bishiya tana motsawa, tana karkadawa, ai kaga a zahirin ba ita take motsa kanta ba, Allah madaukakin sarki shi yake motsa ta. Wannan kaga kenan a nan Imamu Ash'ari ya yi bara'a ga wancan magana da aka faɗa aka nasabta ta zuwa gare shi, ba shi ya faɗe ta ba, saboda gashi inda ya faɗi cewa ba maganarsa ba ce, jihar shi ya kaɗaita da ita, kuma ya kawo misalin da abin da jihar yake faɗa har yake saba misali da wannan matsala. Wannan ita ce mazhaba ta farko. Mazhaba ta farko sun taɓa akan cewa a dunkule dukkanin aikin da ɗan adam yake aikata a rayuwa ba aikinsa ba ne, aiki ne na Allah madaukakin sarki. Saboda tilasta shi ake, ko da zaɓin ne, amma tilasta shi ake yi. A zahiri kaga ya zaɓa, amma a batini tilasta shi ake yi akan sai ya aikata wannan aiki. Tafiya ba kan wannan akwai matsala, akwai matsala. Dan ɗan adam ya san wannan, to ba abin da ba zai aikata. Zai ce ba da masa ba shi, ai Allah haka ya sa shi lallai ya aikata haka, ba makawa kuma sai ya aikata. To kaga an buɗe ƙofa ta ɓarna ke, an buɗe ƙofa ta ɓarna. Saboda haka mazhaba ta biyu, saboda na ga lokaci ya gabato, in Allah ya yarda satin da za mu shiga ita za mu tattauna, ita kuma tana nuna mana akasin wannan abin da mazhaba ta farko ta tafi akansa. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة وبركاته. Allah ya tabbatar da annan wasila da farida da jami sahabban rasul, Allah ya kara musu yadda, auliya Allah, Allah ya kara musu karama, iyayen Allah ya saka mu alkhairi, karanta musu fatiha. Assalamu malam da malam ba Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayen da iyayen iyayen da kakannin da kakannin kakannin da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya min ladun Adam ila yau, Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Karanta musu qul huwallahu, Allah ya sa su mutu da gare su. Akwai mahaifiyar su Mansur, wacce yau aka yi bakwanta, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Akwai Hajiya Abiruwa, matar Alhaji ita ma Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Akwai wata baiwa Allah a nan mazan ƙwarai da ta rasu shekaran jiya, ita ma Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Allah ya yafe musu, Allah ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Malam Uba Balarabe, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran malam, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Karanta musu qul huwallahu, Allah ya sa ta nan fidda gare su. Bismillah. Marasa lafiya na musulmi gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya kara mana lafiya, Allah ka sanya lafiya cikin biyayya a gare. Akwai Mustapha ɗan gidan Malam Ali da ya hatsari mummuna har jini ya shiga cikin ƙwaƙwalwa. Muna roƙon addu'a, za a yi masa aiki, Allah ya sa ya nasara.
Allah. Allah ya bani yadda za a yi mun aikin albarkar annabi da Alƙur'ani. Akwai yan gidan Malam Nasiru tana asibiti, Allah ya tashi kafaɗarta, Allah ya ba ta lafiya albarkar annabi da Alƙur'ani. Allah ya inganta lafiyar ta albarkar manzon Allah. Akwai Hizbullahi wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban wannan makaranta, shi ma ya kare akan yakansa, Allah ya ba shi lafiya albarkar annabi da Alƙur'ani. Da dukkanin marasa lafiya na musulmi na gida da na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Akwai baban Kande, shi ma ya kare, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa albarkar manzon Allah. Akwai ɗan uwa wanda matarsa tana asibitin nan ana ƙoƙarin a haihu, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya inganta lafiyarta, Allah ya sauke ta lafiya albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin masu cikin ma Allah ya sauke su lafiya, inganta lafiyar su albarkacin annabi da alƙur'ani. Abin da za a haifa, Allah Ubangiji ya sa shi ne na addinin musulunci, Allah kuma ya sa su zama masu jin da iyayensu albarkar manzon Allah. Ya sha biyu sha ɗaya. Ya kuma biyu sha ɗaya. Ya ka biyu sha ɗaya. Zunuban mu Allah ka gafarta mana, Allah ka shafa sayyi'a, Allah ka tabbatar da hasana. Istighfar 11. Alkhairin da yake cikin wannan yanayi na sanyi, Allah ya sada mu da shi. Abin ki da yake cikin sa, Allah ya isar da shi wa albarkacin annabi da alqur'ani. Ramadan da yake gabatar, Allah ya sa mu shiga sa'a, Allah ya sa mu shiga sa'a, Allah ya sa mu shiga sa'a albarkacin annabi da alqur'ani. Dukkanin hidindimu da ake a lokacin gabatowarsa da lokacin da ake yin sa da kuma hidindimu da za a yi na sallah, Allah ka warware wa al'umma. Kowa Allah ka ba shi damar da zai albarkacin annabi da alqur'ani. Allah ka mana arzikin da babu talauci a bayansa. Allah ka mana arzikin da babu talauci a bayansa. Allah ka mana arzikin da babu talauci a bayansa. Ya Razzaku 11. Iyayen da suka rage mana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka sa mu zama sanyin idanuwa a gare su. Allah ka sa mu zama sanyin idanuwa a gare su. Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka raba mu da su lafiya. Allah kar ka nuna musu mummuna a tare da mu. Allah kar ka nuna musu mummuna a tare da mu. Albarkacin annabi da alqur'ani. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye mu gaban zamiya. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye mu gaban zamiya. Albarkacin annabi da alqur'ani. Sharri masu sharri Allah ka kiyaye. Sharri mutum da aljan, sharri dare da rana, sharri ƙwaro da dabba Allah ka kiyaye. Dukkanin abin da ke cutarwa a bayan ƙasa, Allah ka kiyaye mu gaban cutarwarsa. Allah ka kiyaye gaban mu da bayan mu. Allah ka kiyaye daman mu da hagu. Allah ka kiyaye saman mu da ƙasar mu. Da ilafi da falaki da nasi. Ƙasar Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji, wannan musiba da ake ciki, can ana kashe al'umma, can ana kama al'umma, can ana tsara al'umma. Ubangiji, mun tuba. Allah, mun yi kamun kafa da biyayyen halitta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka sa wannan musiba ta zama tarihi. Allah ka sa wannan musiba ta zama tarihi. Allah ka sa wannan musiba ta zama tarihi. Albarkacin annabi da alqur'ani. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana ita. Laqad ja'akum. Cika da salatu goma ga Annabi. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما همنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم لنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا